Kwanan can baya wasu likitoci suka gayyace ni asibitin Aminu Kano, ɓangaren intensive care unit. Suka ce, "Malam, fatawa muke so kai mana akan ƙarasa wanda ya ƙi mutuwa." Suka ce a wannan fannin namu na intensive care unit, wato wurin ko ta katta kwana ko ta kwana, wurin da mutum ya kai masharsha, me yake ke gargara, mutum ya kai gargara. To wani za a tarar da ƙwaƙwalwa da zuciya ne suke mutuwa. To wani sai a tara percentage ɗin mutuwan ƙwaƙwalwarsa da percentage ɗin mutuwan zuciyarsa ya sa ba zai dawo ba. Wato mutuwar ta kai kamar 99%, motsin da yake bai fi ɗaya a cikin rayuwarsa ba. Duk asbabul mauti gaba ɗaya sun haɗu, batun a ce zai dawo mai rai ya ci gaba da cikakkiyar rayuwa. To wannan ɗan ɗayan da ya rage, wanda watakila akan oxygen yake ko akan wani inji yake, shi yake taimaka masa yake yin motsi, da ba wannan injin da tuni ya cika. To a iya sa a ɗan gutsire wannan dan a huta da kuɗi da ake ta kashewa, shi ya ƙarasa, iyalansa su huta, asibiti ya huta, kuɗi da ake ta kashewa a huta, shi ma da yake cikin bala'i ya huta. Na ce a to a bani lokaci, ni ma sai na tuntuɓi manyan malamai. Ai ƙarasa mutum ba ƙaramin hatsari ba ne. Kai fatawa a dinga ƙarasa mutane ranar alkiyama, gawawwaki zo su taru a gabanka, wane mutum? Har ka ƙarasa mutum ai ba harka ce ta gaggawa ba. Na ce gaskiya ba iya wannan fatawar ba, ni ma a bani lokaci. In ka ce aka ƙarasa mutane, aka ji aka rubuta shi kai fatawa, kowa ya zo a ƙarasa shi, aka ƙarasa mutum kamar 5,000, ranar alkiyama gawa 5,000 ta zo su tsaya a gabanka, akar makalla duk kai kasa aka ƙarasa mu. Ka ga wannan fatawa ce mai hatsari. Na ce ku bani lokaci tukunan tuntuɓi wasu malamai a duniya, malamai a duniya har yanzu ba su ƙara gani na ba. Na je to na ga fatawoyin su ma malamai sun yi saɓani, na shi shiga manya-manyan wato shafuka na manyan malaman duniya, na ga sun yi saɓani, masu cewa a ƙarasan da masu cewa ka ƙarasan. Da na ce kawai ni ja baki na ne shiru. A gani. To saboda haka kun ga ashe ɗan adam rayuwar nan da kake gani babu asibiti, ko kana rayuwa kana shan magani dai kana ɗan gurgurawa, to wallahi ka gode wa Allah. Wani ba maganin ga ciwo kuma ba lafiya ko ba kuɗin siyan maganin. Wani zaka ji an ce kaza ya kamata a canza masa, amma za a kashe miliyan kaza, sai iyalansu ce Allah ya ji kansa, wa yake da wannan kuɗin? Sai ya je ta zama ya ta jinya haka har ya ƙarasa. Idan ka gama da nan asibitin ƙashi ka ga darasi, to ka wuce asibiti.
Wato idan baka mutu ba za ka ga abu iri-iri. Daga ka ji wannan sai ka ji wannan. Kawai dai sai dai mai fata Allah dai ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amma fa ana cakwakiya fa. Sai ka dinga jin wani abun ma aka yi faɗe shi ma sai ka ce kai, wannan abun ko zai iya faruwa, amma duk ya wuce tunaninka. Allah dai ya sa mu dace kawai shine Allah dai ya shiga lamarinmu, kuma Allah kar ya bar mu da halinmu, Allah kuma ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Yan uwanmu wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su cika da imani. Iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mu ma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu ikon cin dukkan wani jarabawa ya Allah. Allah waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Shine kawai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.